Da dawowar dimokuraɗiyya a wannan karan, tsanani da talaka yake ciki sai ya linka maimakon ya samu sauƙi na samun dimokuraɗiyya. Kaga dole talaka ya yi takaicin wannan dimokuraɗiyyar da ake ciki a ƙasa Najeriya.
Ina tabbatar maka da majalisa ta tabbata ba majalisa an shata ba a wannan kadamin. Majalisa ta fara nuna tana kishin jihar Kano. Majalisa ta fara nuna cewa buƙatar jama'a jihar Kano ita ce akan buƙatar wani ɗan majalisa.
Ya kamata 'yan majalisar jihar Kano ku gaggawa tsige wannan shugaban majalisar. Duk kun gaza tsayuwa ku yi abin da zai taimaki al'ummar jihar Kano, i taimaki mutanen da suka zaɓo ku, sai ku tsaya ku dinga bugewa da zancen a cire wannan, a dakatar da wancan.
Wannan bakin na gwale da tindirki na sakatima, duk wanda ya kuma taba mai girma Sani Abdulmajid Dan Bilki Kwamanda, to za mu afka mai a siyasance kamar yadda suke afka mai gidanmu, don kuma mun faɗa a yi barau ko a yi baran baran.
Ba zai yiwu a ce wasu wai su zo wai jihar Kano wai suna cewa wai ko ai barau wai ko ai baran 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 baran, sai dai ku ganta a kanku, ƙarshe ma barau ɗin sai ya ba wan ba ƙanin.
Idan kuka biyo mu sanna a hankali za ku ji yadda cikakken shirin yake a wannan lokaci. Masu sauraro, Assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuhu. Barkanmu da wannan lokaci da kuma sake kasancewa da ku ta cikin wani sabon shiri na Harshen Alƙalinka. Shirin da kan baiwa 'yan siyasa daga kowace jam'iyya damar yin tsokaci game da yadda al'amuran siyasar wannan lokaci ke ci gaba da wakana. Amma fa bisa doka kamar yadda a sashi na 39 na tsarin mulkin wannan ƙasa ta yi tanadi. Suna Abbas Salisu Sauran Ɗinki da ke riƙe da akalar shirin halin yanzu. Rana irin wannan ta 15 ga watan Satumba ita ce ranar da Majalisar Ɗinkin Duniya ta ware domin bikin tunawa da kafuwar mulkin demokuraɗiyya da nufin sake zaburar da mahukuntan da ke mulki a doranta da zummar ganin sun samu sukunin sauke nauyin da al'ummar su suka sanya musu. Tun a shekarar 2008 ne dai Majalisar Ɗinkin Duniya ta amince da keɓe wannan rana ta 15 ga watan Satumbar biyo bayan amincewa da ƙudurin da wasu mambobinta suka gabatar a shekarar 2007. Tun daga wannan lokaci ne kuma ake ci gaba da gudanar da irin wannan biki da ake yin taza da tsifa kan yadda tsarin ke ci gaba da garawa a faɗin duniya. To ko akwai wata riba da talakan wannan ƙasa Najeriya zai iya bayyanawa an samu cikin shekaru 21 da ƙasar ta yi tana murginawa a bisa wannan doro? Ga dai abin da jagoran talakawa Comrade Ishaq Gandun Albasa ke bayyanawa.
Duk da dawowar dimokuraɗiyya a wannan karan, ina mai tabbatar maka Abbas, har yanzu talaka ba iya kare ransa da dukiyarsa ba, bai samu dama ta wutar lantarki ba, bai samu dama ta tattalin arziki ba, hatta ruwan sha bai samu wannan damar ba, harkar ilimi bai samu wannan damar ba. Tsanani da talaka yake ciki sai ya linka maimakon ya samu sauƙi na samun dimokuraɗiyya. Kaga dole talaka ya yi takaicin wannan dimokuraɗiyyar da ake ciki a ƙasa Najeriya.
To amma shi 'yancin faɗin albarkacin baki, wanda yana daga cikin abubuwa da ake ganin cewar an samu ci gaba a kansa a wannan ƙasa, ba wani abu ba ne da zai kamata a jinjina wa mahukunta?
Akwai abubuwa waɗanda suke mafi muhimmanci: harkar lafiya, harkar tsaro, harkar sufuri da tsadar rayuwa, Alhaji.
To yanzu me mafita kenan idan aka yi la'akari da cewar an shawo gangara ga waɗanda suke kan karagar mulki?
Saura kwana 521 a fara zaɓe. Talaka ya kamata mu yi karatun ta nutsu, mu tsaya mu zaɓi waɗanda suka cancanta, ba waɗanda suke shugabantar mu amma ba su san ma menene abin da ke damun talakan ba. Ya kamata duk mu fito mu je mu yi rijista ga wanda ba shi da ita ta zaɓe, domin shi ne makamin da za mu yi amfani da shi mu canja duk wanda muke so mu canja. Idan aka zo zaɓe ba mu iya canja waɗanda muke so mu canja ba, mu zaɓi cancanta ba, ina mai tabbatar mana za mu koma gidan jiya ne.
Comrade Ishaq Gandun Albasa kenan, ɗan gwagwarmaya da ke jagorantar talakawan wannan ƙasa. Sai dai kuma daga fagen wakilci a zauren majalisar ƙasa, a baya-bayan nan ne dai rahotanni suka bayyana cewa wasu mambobinta sun taka rawar a zo a gani ta fuskar sauke nauyin da al'umma suka sanya musu, wanda aka ce wakilin ƙaramar hukumar Kumbotso a zauren, Honorable Manir Babba Ɗan Agundi, shine ya zamo zakara a tsakanin takwarorinsa da suka fito daga wannan jiha ta Kano. Shine ma Kamilu Takwando Fanshekara ke cewa daga rana irin wannan ya koma gidan Honorable Manirin.
Muna yaba wa ɗan majalisar mu na tarayya mai wakiltar ƙaramar hukumar Kumbotso, Honorable Maniru Babba Dan Agundi, a bisa namijin ƙoƙarin da ya a ɓangaren ƙuduri. Kaf 'yan majalisar tarayya nan da suke jihar Kano 24 shine ya ciri tuta, a ɓangaren hidimtawa 'yan jam'iyya shine na biyu, a ɓangaren ayyukan raya ƙasa shine na ɗaya. Dole ne mu al'umma ƙaramar hukumar Kumbotso mu zo mu gaya Honorable Maniru Babba Dan Agundi well done, mu ƙara ce masa well done. Da ikon Allah kai za ka yi ta maimaita wannan kujerar a ƙaramar hukumar Kumbotso, saboda mu al'umma ƙaramar hukumar Kumbotso da al'ummar jihar Kano ka fitar da mu kunya a idon duniya. Daga yau ba wani mutum ko nunar rana ne shi a ƙaramar hukumar Kumbotso da za mu sake zuwa mu bayi gudunmawa a ƙaramar hukumar Kumbotso a jam'iyyar APC, musamman ma akan wannan kujerar ta majalisar tarayya a ƙaramar hukumar Kumbotso, domin Honorable Manir Babba Dan Agundi shine yake ihsani, shine yake kyautata 'yan jam'iyya, shine yake aika raya ƙasa, Alhaji Abbas.
Kar a ce kuma fa Kamilu Takwando ya ji kayan aiki ne shi yasa ya zo da wannan.
Alhaji Abbas, kai fa ka sani cewa ba wai alfahari nake ba, Kamilu Takwando ɗan kasuwa ne, manomi ne, kuma makiyayi ne ni a ƙaramar hukumar Kumbotso jihar Kano.
Ko da Kamilu Takwando Fanshekara ke bayyana hakan, sai ga shi ma Muhammad Sani SP na cewa ya gamsu da rawar ganin da Sanata Barau I Jibrin ke takawa, tunda wai shi ma ya yi zarra a tsakanin takwarorinsa sanatocin da suka fito daga wannan jiha ta Kano.
Tun da aka fara sanata a jihar Kano, ba a taɓa yin sanata wanda ya yi ƙudiri ya yi taimako na al'umma kamar Sanata Barau Jibrin Maliya ba. Yasa muke yaba wa al'ummar jihar Kano bisa yadda suka amince da cewa Sanata Barau Jibrin alƙibla ne. Sai gashi yanzu wata mujalla ta fito cewa a cikin sanatocin Kano guda uku an samu ƙudurori guda 19, amma bisa jajircewa na Sanata Barau Jibrin shi kaɗai ya kawo motion motion har 13.
Amma baka ganin wannan ƙudurorin an ce akwai da yawa waɗanda ma ba iya kammala karatunsu a majalisar ba?
Eh, amma dai ai wannan kishin sa al'umma shi yake sawa har mutum ya kawo motion din da al'ummar za su ci gaba. Kuma bayan nan, tun da ya zama shugaban kasafin kuɗi a Najeriya, gogewarsa ta sa shugaban ƙasa Muhammadu Buhari da ya kai masa kasafin kuɗi, ƙasa da kwana 50 ya tsefe, ya tura ga shugaban ƙasa, ya rattaba hannu, farkon shekara ya fara aiki.
Matashi Muhammad Sani SP kenan daga mazaɓar Tudun Wadar ƙaramar hukumar Nasarawa. Shi kuwa sabon sakataren ƙungiyar mataimakan shugabannin ƙananan hukumomi na ƙasa, Honorable Shamsu Abdullahi Sa'id, da ƙarshen makon da ya gabata aka zaɓe shi a birnin tarayya Abuja, shigowa ya yi yana bayyana godiya ga ɗaukacin waɗanda suka taimaka nasarar ta tabbata ga wannan jiha, musamman ma a hannunsa.
Godiya ta musamman ga mai girma gwamnan jihar Kano Dr. Abdullahi Umar Ganduje Khadimul Islam bisa sahalewa mataimakan shugabannin ƙananan hukumomin jihar Kano da ya na halarci wannan taro game da goyon baya da dukkanin wata gudunmawa da ya ba mu don ganin cewa wannan nasara ta samu. Haka zalika ina miƙa godiya ta musamman ga Commander General Honorable Murtala Sule Garo, wanda shi ma ya ba da gudunmawa sosai, wanda ya tsaya ba dare ba rana don ganin cewar jihar Kano ta rabauta da wannan kujera. Godiya ta musamman ga kafatanin mataimakan shugabannin ƙananan hukumomi na jihar Kano wanda suka tashi tun daga jihar Kano suka halarci birnin tarayya Abuja domin ganin cewar wannan kujera ta tabbata. Da haka ina gode musu, Allah ya saka da alkhairi. Ina ƙara miƙa godiya ta musamman ga dukkanin al'ummar ƙaramar hukumar Kumbotso wanda suka yi ta addu'o'i da fatan alkhairi, da ma al'ummar jihar Kano wanda suka yi ta kira na tun da muna birnin tarayya Abuja domin miƙa fatan alkhairin su gare ni bisa wannan kujera da muka samu. Godiya ta musamman ga Darakta Janar na wannan ƙungiya wanda ɗan asalin jihar Kano ne, wanda shi ma ya taka muhimmiyar rawa, wato Honorable Muktar Dahir Gora. Ina godiya ƙwarai da gaske, Allah ya saka da alkhairi, da fatan Allah Ubangiji ya riko da hannayenmu ganin mun aiwatar da abin da ya dace wanda al'ummar jihar Kano da karamar hukumar Kumbotso za su yi alfahari da mu.
A yayin da Honorable Shamsu Abdullahi Sa'id, mataimakin shugaban karamar hukumar Kumbotso kuma sabon sakataren ƙungiyar shugabannin ƙananan hukumomi, ke wannan godiya, sai gashi kuma Nasir Ali Bagobiri, sarki bakwai na Sabon Birni, na bayyana godiya wa Honorable Abdulsalam AA Zaura bisa tallafin da ya bashi ta hannun hadiminsa Honorable Ɗahir Mai Wuddadu.
An ɗan tuttura ni wajen mutane, ni na kasa zuwa, to amma mutane da yawa suka ce in zo in samu Ahmed Mai Wuddadi. A ranar yana ganin matsalar, insha Allah sha yanzu magani yanzu, kuma Allah ya sa ya biya gaba ɗaya kuɗi na wannan aiki da za a mun. Ina mai godiya da shi da wanda ya gaya wa Alhaji AA Zaura, Allah Ubangiji ya kai rahama kabarinsu. Za a yanki wannan fatan ne za a rufe 215,000, ga har Mai Wuddadi ya biya min kuɗi gaba ɗaya ta hannun AA Zaura, ya ce in mai godiya. Ubangiji Allah ya saka mai da alheri. In dai AA Zaura yana da buƙata, in dai ta alheri ce, Allah ya tabbatar masa da shi da Mai Wuddadu.
Ba wai ga Nasiru Ali Bagobiri ba, shi ma Husaini Muhammad makamanciyar wannan godiya ya shigo da ita ga AA Zauren.
Wai Zaura ya zo ya taimaka min da kuɗi da gidan haya da aka tasha. Yanzu ga ta nan kana gani, ₦50,000 ne ya ɗauka ya bani ta hannun damansa mai wudadu. Allah ya saka mai da alkhairi. Ubangiji abin da yake nema, Allah Ubangiji ya bashi kujerar gwamnan nan. Ubangiji Allah ya mai jagora. Mai wudadu ma da yake ɗawainiya, Allah ya saka da alkhairi. Bayan 50,000 ma kaga mai wudadu ya ban 5,000 ce in je na yi cefa ne wannan a hannunsa ne. Allah ya saka da alkhairi, Allah ya biya masa bukatunsa na alkhairi. Ubangiji Allah ya bashi kujerar gwamnan nan. Mun gode. Akwai mataimaki Yelo shi ma da ya shige gaba. Ubangiji Allah ya saka da alkhairi. Na gode.
Kalaman na Husaini Muhammad sun zo ne a daidai lokacin da shi kuma Sula Ke Fage, shugaban ƙungiyar ɗanɗanar Roman mulkin demokuraɗiyya, ke jinjina ga gwamna Ganduje bisa ɗaga likafar Honorable Shehu Isa Direba da ya yi zuwa mashawarcinsa na musamman.
Ina godiya ga SSG, ga Murtala Sule Garo da Muhammad Garba da Deputy Gwamna da shi kanta uwar gida. Ba don kuma saboda sun san wannan ɗa nasu ɗa ne na gari. Kuma taron local government muna gaisuwa tunda kun ba mu wato ɗan ku zai mana aiki. Duk wasu masu watsa bayani a makafa watsa labarai, Allah ya taimake mu tunda Isa yanzu ya kai wannan matsayi. Ina tabbatar muku da za a kula da 'yan media kamar yadda ya kamata.
To amma shi wace nagarta ce da shi da kake ganin cewar wannan nauyi da aka ɗora masa zai iya fidda kitse daga wuta?
Na ɗaya, Isa Direba bai da tsoro. Na biyu kuma ya riga ya sa goggo da gwamna da mataimakinsa da ɗan sarki jikan sarki da Murtala Sule Garo da SSG a ƙirjinsa, ya riƙe su amana. Kuma ya riƙe jam'iyyar tamu da kake gani ta APC a amana. Saboda haka ina tabbatar muku da cewa yanzu mu shirya, Allah ya taimake mu, wannan ɗan talikin su gaba da masa addu'a wanda wallahi tallahi duk ɗan media zai ji daɗi. Ina so in taya Hajara Khalid mukamin da ta samu. Saboda haka mai girma gwamna, ya kamata dan Allah a taimaka 'yan jam'iyyar na a dinga saka musu romo.
Ko da Sula Ke Fage ke yaba wa gwamna, sai gashi kuma Kamal Sani Kunya daga ƙaramar hukumar Minjibir ya shigo yana bayyana gamsuwa ga yadda Abdullahi na Mama ɗan Majan Santuraki ke tallafawa al'umma ta fuskar ilimin addini da na zamani.
Kullum burinsa ya za a yi matasa su dogara da kansu kuma su yi ilimi. Wannan shine ya sa muka shigo wannan gidan rediyo mai albarka domin mu wayar da al'umma kai akan wannan jagora, shi ma ya taimake mu ya nemi wata kujera ta siyasa domin a dama da shi, domin mun tabbatar yana da gudunmawar da zai ba da a cikin wannan hurumi na siyasa. Duk da dai shi a koda yaushe iya gaya mana cewa shi baya neman kowace irin kujera, amma mu muna ganin alkhairansa. Ni dan karamar hukumar Minjibir ne, amma alkhairansa sun shigo wannan karamar hukuma tamu. Ayyuka yake yi kamar yadda injiniya Dr. Rabiu Musa Kwankwaso a jihar Kano, ko a sati 2 da suka wuce ya zo ya biya wa ɗalibai kuɗin makaranta. Jiya jiyan nan nake gani a social media jam'iyyar PDP ya biya musu kuɗin ofis a mazaɓar Ɗan Maliki.
To amma ku me kuke so ya fito takarar, misali tunda ka ce ya fito takara?
In ma akwai kujerar da wannan bawan Allah zai nema, ba zai wuce wadda PDP Kwankwasiya ba ta kai a mazaɓar Kumbotso ba.
Amma kai da kake Minjibir, shi yana Kumbotso, me zai hana ku bar su al'ummar da suke yankin su ga misali idan ya cancanta sai su tsayar da shi?
Shi abin alkhairi ba sai kana guri kaza ba. Abin alkhairi idan aka yi shi, ko kana wata uwa duniya zai zo gurinka.
A gabar da Kamal Sani Kunya ke jinjina ga Abdullahi na Mama, ɓangare guda kuwa tafiyar Sanata Barau Jibril ce ta samu karuwa da Musa Umar Cedi, wanda ya nemi takarar kansila a mazaɓar Cedi da ke ƙaramar hukumar Birni da Kewaye, shi da magoya bayansa da suka rungumi tafiyar Sanata Barau ɗin.
Dalilin wannan tafiya da gwagwarmaya da na yi, na ga ya dace in ajiye wannan tafiya in dawo tafiyar Honorable Barau Jibrin Maliya a ƙarƙashin tafiyar APC a jagorancin Alhaji Adamu Abdullahi Karkasara da Honorable Taso Ɗan Hajiya, Chairman Municipal Local Government. Ina kuma tabbatarwa da al'umma cewa wannan tafiya ban shigo ta don wasa ba. Na shigo ta ne don in bawa al'umma Ceɗi goyon baya da ci gaba, sannan kuma da al'ummar Kano Municipal da kuma al'ummar jihar Kano ga baki ɗaya, Portfolio Local Government. Ni na yi imanin cewar a duk faɗin jihar Kano babu wanda ya cancanta da ya gaji mai girma gona sai Sanata Barau Jibrin Maliya, saboda shi ne zai taimaki al'umma, musamman mu da muke 'yan kasuwa. Shi ne wanda yake kai motion a majalisa a harkar kasuwanci. Duk inda ka je ka zauna a majalisa, ba magana wani ɗan takara da ake yi sai Barau Jibrin Maliya.
Rufe bakin Musa Umar Cedi babu daɗewa sai shi ma wanda ya karɓe su, Honorable Adamu Abdullahi Karkasara, a madadin Sanata Barau ɗin, ya ɗora da bayyana farin cikinsa bisa kyan kai da ya ce sun yi.
Wannan tunani da kai na zuwa ka aje wannan jam'iyya taka ta ADP ba don taimaka laifi ba, a'a, saboda tunanin ka ci gaban mutane, kuma ka hango wannan jagora namu, shugaba namu, wanda al'ummar Kano suke masa fatan alkhairi, ka zo ka shigo tawagarsa domin a yi wannan gwagwarmaya da kai a ceto al'ummar jihar Kano. Wannan kai farar dabara. Ina son maka albishir a madadin Sanata Barau Jibrin Maliya, yana farin ciki da jin daɗi game da wannan tunani da kai. Ka ɗauka cewa da mu da kai da muka daɗe muna tare da Sanata Barau Jibrin, uwanmu ɗaya ubanmu ɗaya, kar ka ɗauka cewa wani yana gaba da wani. A'a, tsarin tafiyar sanata da na jiya da na yau da na gobe kowa ɗaya ne a gurinsa. Don haka muna godiya a madadin masoya da magoya bayan sanata, kuma muna tabbatar maka da cewa za mu riƙe juna amana. Kuma ire-iren ku dama mai girma gwamna Dr. Abdullahi Umar Ganduje shi ya ba da umarni a ringa zaƙulo muhimman mutane irin ku.
Adamu Abdullahi Karkasara, hadimin Sanata Barau I Jibrin Maliya. Sai dai hakan na zuwa ne a yayin da ya rage ƙasa da makonni 2 a zaɓi sabbin shugabannin jam'iyyar APC a matakin jihohi. Shine ma muka karɓi bakuncin Akude Fage da ke jan hankalin gwamna Ganduje da cewa da fa sabon gini wai gara yaɓe a tsakanin zawarawan da ke neman takarar shugabancin jam'iyyar.
Allah ga Hajiya Habiba El Dalla nan, Allah ga Murtala Sule Garo, Allah ga Abdullahi Abbas mai girma gwamna, waɗannan mutanen masu ƙaunarka ne. Wallahi azim mai girma gwamna da sabon gini, wallahi azim ƙwara yaɓe.
Me yake faruwa kuma?
Saboda mu su suka yi muka gani wallahi. Sun yi wahala da mu, sun kuma wahala da mu, sun kuma wahala da mu. Habiba El Dalla ta yi kuka, ta yi kuka a gaban mu yafi ba adadi akan a taimaka wa matan jihar Kano.
To me kuke so a yi mata ne wai?
Muna son Allah ya maimaita mata kujerarta.
To kuma kujera aka ce a yi tuni wasu wanda suka iya siddi sun shiga gaba.
Ruwan da ya dake ka Alhaji shine ruwa. Mu ita muka sani. Allah ka ba Habiba Yardalla kujerar jihar Kano. Allah ka ba Murtala Sule Garo kujerar gwamna da yake nema. Allah ka ba Abdullahi Abbas kujerarsa da yake nema. Allah ka maimaita wa'annan mutanen kujerarsu.
To ya zaki da masu cewa tunda ta yi an ga irin mulkin ta, ta matsa ta ba wasu dama su ma su kama?
Haja ce.
Kamar ya haja?
Kowa ya zo ya kasa. Amma ni ita nake yi kuma ina Murtala Sule Garo kuma ina Abdullahi Abbas.
To amma fa a Kude Fage yana bayyana haka sai gashi kuma Tasu'u Hassan Kura na nusar da masu hamayya da gwanin nasa Sanata Barau kan irin nagartar da ya ce babu ya shiya tsakanin sauran mabukatan.
In dai kyautatawa al'umma ne da tire-tire da jama'a ke sa mutum ya fito takara kuma a sashi a gaba jam'iyya sa tsaye da shi. To kamar inda muke faɗi, babu sama da Honorable Barau Jibrin, domin Barau shine jirgin fitan jam'iyyar APC a jihar Kano, domin Barau ruwan Jakara ne, an sha a birni an sha a ƙauye, don haka ne Barau shine amsa a jihar Kano. Shi yasa ma nake kira ga 'yan uwan abokan burin mu cewa duk wanda yake da ɗan takara ba abu ne na tada jijiyar wuya ba, ka zo ka gaya wa al'umma mai gwaninka iyi wanda za a yi tawassali da shi a gurin masu zaɓe su zaɓi gwaninka.
To ai ko aka ce kuka fara ɗaga kara, ana ma kallon kamar kun ma sauka daga tafiyar gwamnatin, kuna nuna mata yatsa.
In dai magana ake ta Gandujiya a jihar Kano, Dr. Abdullahi Umar Ganduje, duk Kano babu sanarwa da Murtala Alhassan Zainawa a cikin jam'iyyar APC a Gandujiya, domin su ne usul, su ne tsatsanta, kuma kowa ka gani su ita, domin Murtala Alhassan Zainawa ba shi da wa a cikin Gandujiya daga sa'a sai ƙani.
To yanzu me yasa suka yi rawar?
Ai dama shi sa ake son masoya na gaskiya zauna kusa da mutum, domin su ne suke iya gaya shugaba gaskiya ko da daɗi ko ba daɗi.
Tasu'u Hassan Kura na bayyana hakan sai gashi kuma Muttaka Rashin na mamakin yadda ya ce wai zaƙin zaka fera na ɗiban wasu magoya bayan Sanata Barau ɗin da ke cewa wai ko dai a yi shi ko kuma a yi baran-baran.
Ba zai yiwu a ce wasu wai su zo wai jihar Kano wai suna cewa wai ko ai Barau wai ko ai baran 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 baran, sai dai ku ganta a kanku. Ƙarshe ma Barau ɗin sai ya ba wan ba ƙanin. In banda alkunya ma ta mutanen jihar Kano da ta ɗauko ire-iren jama'a, kowa in ya zo yana raɓarta ya ci abinci, ya za a yi a ce wasu gwara ma wai su zo suna cewa wai ko ai Barau ko ai baran baran? To bari mu gaya muku maganar takarar gwamna, Barau sai ya yi ba wan ba Kanin.
Waye kenan zai samu damar?
Murtala Sule Garo ko deputy gwamna Gawuna Dini Falalu Fage. Kullum ta Allah kana cewa wai Black Gwale wai ya zamanto wanda yake da hassada, in ban da darajar iyayenmu da kakanninmu babu wani ɗan Fage da ya isa ya zauna ma a cikin Fage.
To amma baka ganin waccan kalma cewa suke yi idan har aka samu tasgaro aka yi musu rashin adalci ne za a yi wannan?
Ku zo a taimaki jam'iyya. Daga ƙarshe wa'annan babura da motocin da Dubarau yake rabansa ba ƙyashi ba, tsakaninsa da Allah a kuɗin ajiwunsa yake ko constituency project yake ɗaukowa yake ba al'umma.
Sai dai kuma mutaka rashin ɗin na faɗin haka, sai gashi kuma matashi Suleiman daga kasuwar waya ta Jawwala na jaddada matsayarsu ta a yi gwanin nasu ko kuma a yi baran-baran, a salo na jan kunne ga waɗanda ya ce suna afkawa gwaninsa Ɗan Bilki Kwamanda a siyasance.
Wannan bakin na Gwale da tindirki na Sakatima, duk wanda ya kuma taɓa mai girma Sani Abdulmajid Dan Bilki Kwamanda, to za mu afka mai a siyasance kamar yadda suke afka mai gidanmu. Don Allah mai girma Dan Bilki Kwamanda, ka daina mai da yan kuyakuyan nan martani, ka ban mu mu da mutanen ka, za mu ci gaba da kare muhibbarka da kare mutuncinka. Kuma mun faɗa a yi Barau ko a yi baran baran. Kamar wani abu da ya faru jiya a ƙaramar hukuma ta Gwale, kawai jiya da daddare an ɗebo 'yan sanda an zo an ɗeba banonin mai girma Sanata Barau Jibrin. To wannan ba zai hana mu yin Barau ba.
To amma baka ganin su ma suna da hujja tunda suna cewa yana afkawa gwanayensu ne, shi ya sanya suke kare gwanayen nasu?
Ɗeba banoni ba zai hana mu yin Barau ba, ko ai Barau ko ai baran baran. Duk wanda ya ƙara afka Ɗan Bilki Kwamanda, wallahi sai mun afka mai.
To amma wannan Barau ko ai baran baran din, baka jin wannan na daga cikin abubuwan da suke ganin kamar barazana ake yi wa jam'iyyar da su mahukunta?
To ai mu kaga ba za a zo ana zare mana ido ba, mulkin gargajiya ake ba. Kuma a kasuwar Jawala ma Barau ake, ko ai Barau ko ai baran baran, mu ko abin da muka sani.
Yan kasuwar fa suna jin ka kuma su zo da
To ai mu muke magana da yawun yan kasuwa, yan kasuwa aminan mu ne, mu ma kuma yan kasuwa ne, muna yin Barau ko ai Barau ko ai baran baran. Duk wanda ya ƙara zuwa ya afka Ɗan Bilki, wallahi sai mun afka mai kowaye a siyasance.
Matashi Suleiman Jawwala kenan daga kasuwar waya ta Jawwala. Shi kuwa Iliyasu Koki shigowa ya yana nusar da 'yan majalisar dokokin jiha dangane da wa'adin da suka baiwa gwamna da ya cire shugaban hukumar tara haraji na jiha, tunda wai a cewarsa kulɓace ke barna ake cewa jaɓa ce.
A bisa wannan gayyatar shi mai girma shugaban hukumar haraji da aka yi akan cewa ya zo ya bayani akan magana kuɗaɗe ina yake tafiya, to ya kamata masu girma 'yan majalisa a duba wannan abu a gani cewa mu muna zargi, ko in ce al'ummar jihar Kano suna zargi cewa akwai waɗanda suka saka siyasa a hukumar haraji. A alƙalma da muka duba, hukumar haraji a wata ɗaya ta iya haɗa naira miliyan 50 da wani abu akan adaidaita, amma yanzu kwanzartar aka ba kwanzartar ɗin nan sun isa zo su yi mutane bayani nawa aka tara. To ya kamata majalisa ta gayyaci wa'annan mutanen ma a nawa aka tara. Wallahi majalisa in ke bincike, wallahi shugaban hukumar haraji ba shi da laifi ko ɗaya.
Ai shi maganar da ake akan kuɗaɗen da ake tattarawa ne na ƙasa da shauransu, shine ake ganin cewar akwai wasu bayanai da majalisar ta nema ya ƙi ya bayata kuma ya tabbatar.
Zargin da muke yi, 'yan siyasa sun shiga harkar hukumar haraji, kuma na tabbatar idan an yi bincike za a ga wannan magana.
Na tabbatar 'yan siyasar kuke zargin cewar sun shiga ciki?
Shi mai girma wannan madari shi ya kamata su bincika su ji suwaye suke shiga harkar hukumar haraji. Idan ta kama hukunta su, hukunta su, a saka wa hukumar haraji mara. Na rantse da Allah wannan shugaban mutumin kirki ne, kuma na tabbatar zai tara wa jihar Kano kuɗi.
To amma fa Iliyasu Koki na faɗin hakan, sai gashi kuma Ibrahim Ahmad Umar a karan farko na jinjinawa mambobin majalisar bisa yadda ya ce sun fara dawowa hanyar ƙwatowa talakawa haƙƙinsu.
Mun daɗe muna faɗa lokacin dattijan arziki Malam Habu Fage, duk ƙarshen wata zai faɗa abin da yake samu, amma yanzu mun ji shiru. Saboda haka wannan hukunci da majalisa ta ɗauka, kaga da kuɗin haraji za a gina makarantu, da kuɗin haraji za a gyara ruwan famfo, da duk wani ayyuka. Abin da ya rage, shugaban majalisa, muna so ka gayyato kwamishinan ilimi yadda ilimi ya lalace, muna so ka gayyato MD na water board da dukkan wani guri da ya lalace. Amma ina tabbatar maka da cewa shugaban majalisa, ɗaya aikin da za ka yi, shugaban Karota, a gayyato hukumar Karota mun ji nawa suke tarawa, nawa suke samu, nawa ake kashe, kamar lokacin Dugwal yanda aka yi lokacin tsohon mai gidansu Injiniya Muhammadu Rabi'u Musa Kwankwaso.
Shakku ne kuke da shi akan abubuwan da su suke gudanarwa na aikin nasu karo?
Mu a adawa, idan mun yi adawa, idan aka yi abin kirki gwargwadon yabawa za mu zo mu yaba. Amma ina tabbatar maka da cewa shugaban majalisa, majalisa ta tabbata ba majalisa an shata ba a wannan kadamin. Majalisa ta fara nuna tana kishin jihar Kano. Majalisa ta fara nuna cewa buƙatar Jama'a jihar Kano ita ce akan buƙatar wani ɗan majalisa ko wani kwamishina ko wani MD a wani guri. Kuma muna tabbatar muku duk an tabbatar da wannan shugaban haraji an kama shi da laifi, a yi masa hukunci da gaggawa, a tura shi EFCC da ICPC.
Sai dai kuma Ibrahim Ahmad Umar ɗin na yaba wa 'yan majalisar, sai gashi kuma mataimaki ga gwamnatin kan yaɗa labarai Honorable Umar Merais na kira ga mambobin zauren da su gaggauta kawar da shugaban nasu bisa barin jaki da ya ce yayi yana bugun taiki.
Ya kamata 'yan majalisar jihar Kano ku gaggawa tsige wannan shugaban majalisar. Mu mun zata wannan shugaban majalisar yau kusan ina jin tenuwa ka ta biyar kenan a majalisa, amma a yanzu Abbas ka tafi hanyar Makoda ka ga yadda hanyar take a ragargaje, amma har yau ka kasu zuwa kai kuduri na gaggawa a majalisa ku ga ya za a ceci al'ummar. Kuma shi kansa shugaban masu rinjayen Labaran Abdul Madari, ka duba daga Gogel zuwa cikin Warawa, na rantsa ya Allah da ka tura na gara ka ce in tafi Burkina Faso yanzu ko da a ƙasa ne sai tafi sauƙi. Duk kun gaza tsayuwa ku yi abin da zai taimaki al'ummar jihar Kano, i taimaki mutanen da suka zaɓo ku, sai ku tsaya ku dinga bugewa da zancen a cire wannan, a dakatar da wancan.
Ba su da wannan hurumin tunda sun ce doka ce ta ba su dama su bincike yadda ake tafiyar da al'amuran ƙasa.
Oke, doka bata ba su damar su tsaya shi da ya tenuwa sama da biyar i gyara hanyar garin su ba, ko shi wannan doka bata bayar i gyara hanyar daga Makola zuwa Gogel i gyara ta ba. Magana ce mu a ban mai girma gwamna i tsaya ya aikin al'umma, su kuma majalisa su tsaya su kula da rayuwar mutane, yadda yanzu gashi nan malaria ta kwantar da kowa. Wannan hukumar haraji tana bakin iya ƙoƙarinta.
Dukka dukka da waɗannan kalamai na Honorable Umar Mirayes ya kamata mu ja akalar shirin na wannan rana, da jagora Abdullahi Muhammad Wali, sai Mustapha bin Adam da Adamu Abdullahi. Abbas Salisu Soron Ɗinki da na shirya na gabatar ke yi mana fatan lasa damu da alkhairi.